Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Jarmai, ga labaran Afirka a takaici.
Kotu Alkahira ta ba da shawarar hukuncin kisa ga mutane 30 da ke da hannu wajen hallaka babban mai shari'ar ƙasar Misira a shekarar 2015, daga cikin babban jami'an gwamnati da 'yan bindiga suka hallaka a shekarun baya-bayan nan. Kawo yanzu jami'an tsaro sun ceci bakin haure 37 daga Mali wanda 'yan bindiga suka kai wa hari. Sai kuma Tanzania, inda ƙwararren masanin fasaha ya ƙirƙiro na'urar da za ta taimaka wajen hada-hadar kuɗi ba tare da an riƙe kuɗin ba na tsawon wata guda. Babban kwamishina mai kula da harkokin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai ziyara sansanin 'yan gudun hijira a Sudan ta Kudu, kuma ya kira ga jami'an gwamnatin ƙasar su ɗauki alhakin magance matsalar sansanin 'yan gudun hijira da ya fi kowane haɓaka a duniya. To da ƙarshe, har yanzu muna ƙasar Sudan, inda aka raba ƙananan yara 'yan tsakanin watanni 9 zuwa 10 da iyayensu kasancewarsu suna 'yan ƙungiyar ISIS a ƙasar Libya.
Labaran Afirka kenan, sai mu sake dawowa.